A fact.
Tun ranar da ta gano ɗakin hotel ɗina, na san cewa tana dab da ta bankaɗo duka wani sirrin.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atine.
Baba, ka tashi ka bar wurin nan. Dan Allah Shat. Ya fi mu a madadin Zara. Wallahi sun da nake mata yasa na ɓoye kaina.
Ya koma gadon gado.
Lafiya?
Zara'u.
Me ya same ta, koko?
Meet Zara and Shetty. They are our guests.
Ka tafi can ka kama haya a wani wajen.
Duk abin da suke faɗa gaskiya ne, na umarce ka.
Dan Allah baba, na roƙe ka, kada ka bani umarnin cewa in nesa da kai.
Kawai dai akwai wani biri ne da ya rufe kanshi da fatar akuya, shine nake son na buɗe shi.
Ki turke shi in kika dama.
Kuma kaga son zuciya hali ne na matasa da yawa.
To ai ke ma matashiya ce. Kenan ke ma kina daga cikin masu son zuciya ai.
Ko da ma kun san juna ne.
Za ta biyo shi da gudu haka.
Sai ni ko in ja da Zan daɗa ja da.
ba. Sake biyo ka.
Ban cancanci in zama masoyinki ba ne ko ban cancanci in zama wanda zai iya share hawayenki ba?
Zan yi zaman asara da lalura idan na zauna tare da kai. Zan yi rashin lafiya da jinya idan na ɗauki zuciyata na baka. Ɗahiru, o Samir, na tsane ka.
Ka sani.
Ba na son ka.
Ina son ki.
Daga rayuwata ka rabu da ni mana, na gaji.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wata 6 zai fara zuwa mu.
To alhamdulillahi, mun saba kawo muku bayanai akan auren raki da kuma bayanai akan burjai da kuma bayanai akan abubuwa da dama wanda shafi rayuwanku na yau da kullum, wanda har da sana'o'i dukka muna kawowa da sauran abubuwan da ya kamata. To alhamdulillah, yau za mu yi bayani ne akan sunayen da ya kamata a sa in an samu haihuwa, jaririya mace ko namiji. Jariri ko jaririya, wani irin suna ya kamata a sa? To idan aka haifi yaro ranar Asabar namiji, wanda tauraron Zuhal ne yake sharafi a wannan rana, daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kamata a sa masa, a sa masa Abdulmumini. Eh, Abdulmumin ba. Idan Allah ya sa aka sa ma yaro wannan suna, zai zama mumini salihin bawa insha Allahu rabbi, mai biyayya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma mai biyayya ga iyaye, kuma zai zama mai arziki cikin yardan Allah. Allah zai hore masa wadata. Sannan za a iya sa masa wato ainihin Abdulgafuru ko Abdulgaffaru. Insha Allahu rabbi, in asa masa to zai zamo na musamman, kuma zai zama mai mika dukkan al'amuransa ga Allah. Allah zai hore masa yalwa, Allah kuma zai hore masa biyayya ga iyaye da kuma nutsuwa insha Allahu rabbi, kuma zai kasance mai nisanta dukkan wani abu da ya san na hari ne insha Allah. Sannan suna na uku da za mu kawo shine za a iya sa masa Abdulkarimu. Eh, Abdulkarimi kenan. Abdulkarimi zai zamo karimi mai karamci wanda ya san darajar mutane, kuma Allah zai hore masa girma da ɗaukaka fiye da inda iyayensa suke tunani. Dan a ɗaukakarsa ma insha Allah rabbi, inda ya kasa masa Abdulkarimi, to iyayensa ma sai sun samu wani abu daga cikin ɗaukakar nasa insha Allah rabbi. Sannan za a iya sa masa Abdulra'uf, zai zama mai tausayi da kuma jin kan na ƙasa da shi, musamman in shine babba a cikin yara. Kuma Allah zai hore masa dukiya tabbas, kuma zai zama mai tarbiyya. Tun yana alhalin tasowa za ga Allah ya hore wa yaro ɗaukaka da kuma nasibi akan duk harkar da isa a gaba. To Allah ya bar mu da annabi. Sannan za a iya sa masa Abdul Qudus, zai zama makarancin Alƙur'ani, zai zama kuma mai tsarkin zuciya. Allah yakan hore masa abubuwa daban-daban na khawariqul adat. Lallai a sa masa wannan suna Abdul Qudus, tabbas za a ga amfaninsa. Kuma yaro zai zamo mai yin aiki saboda Allah. Duk abin da zai yi, Allah zai dafa masa, Allah zai taimake shi insha Allah. Sannan za a iya sa masa Abdul Jalil. To za a iya sa masa Abdul Jalil insha Allah rabbi, shi ma Allah zai bashi ɗaukaka da girma, kuma Allah zai hore masa arziki mai ɗorewa, kuma zai zamo mai tarbiyya, mai nisan harkar da ya shafi shaye-shaye da sauran makamantan abubuwa irin waɗannan. Sannan daga cikin sunayen annabawa kuma, annabawan Allah kenan, za a iya sa masa Ibrahim. Insha Allah rabbi, aka sa masa Ibrahim, to Allah zai hore masa baiwa daban-daban na rayuwa. Allah zai hore masa baiwa daban-daban a rayuwa, zai samu ci gaba. Duk wani abu da zai za ga duk abin da zai yi abu ne na musamman insha Allah. Sannan kuma bayan Ibrahim za a iya sa masa Ismail. Ismail insha Allah za ka ga Allah ya hore masa nasibi shi ma a rayuwa da ci gaba da kuma hankali da karatu, musamman dai karatun Alkur'ani ne Allah zai hore masa.
Da kuma hankali, tataccen hankali, in dai aka sa masa Ismail insha Allah. Sannan kuma za a iya sa masa wato ainihin Ludu, Annabi Ludu kenan, manya-manya ne. To Allah ya ba mu albarkacin su, za a iya sa masa suna Ludu. Sannan idan Allah ya azurta ka da ya mace, iyayen mu kenan masu karamci, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya raba mu da su lafiya. Wa'anda kuma iyayen su suka rasu, to Allah ya sa mu cika, Allah ya gafarta musu. Wa'anda kuma muke iyayen mu suke raye, Allah ya raba mu da su lafiya, Allah kuma ya ƙara musu lafiya. Idan Allah ya sa mace aka samu, sai ka sa mata wato ainihin Fatimatu, Fatimatu Zahra'u, a sa mata Fatima. Insha Allah rabbi za a yi mamakin ta a cikin kawaye da yan uwa, kuma Allah zai bata miji nagari. Kada sauran abubuwa daban-daban dai Allah zai bata, ba sai na tsawaita bayani ba saboda kan bidiyon ya tsayi. Sannan za a iya sa mata Zainabu, za kuma iya sa mata Aminatu, sunan mahaifiyar manzon Allah kenan. Daga cikin ayoyi kuma wanda za a dinga yi yaro rubutu da shi yana sha, ko kuma in ya girma ko sa iya rubutu da shi, ko a dinga masa laya da shi insha Allah rabbi. Ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ghairul maghdubi alaihim waladdallin insha Allah rabbi. In Allah ya sa aka yi wa yaro wannan, to gaskiya za a yi mamakin sa a halin tasowa da kuma duk inda zai shiga insha Allah. To alhamdulillah, nan za mu takaita. Masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure za su iya kiran mu ta lambobin da kuke gani akan akwatin wayoyinku. Sannan masu buƙatan maganin sanyi, akwai maganin sanyi garanti, ba jika ka dawo ba kai kawo insha Allah rabbi. An tabbatar ga mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wayannan lambobin da kuke gani haka. Sannan masu buƙatan zoben burji, akwai mai aiki ɗaya, dafa ijalabi. Allah zai kiyaye ka daga dukkan sharrin masu sharri ko sihiri ko asiri ko binnan laya insha Allah rabbi, Allah zai kiyaye ka. Sannan akwai mai aiki biyu na Ismullahi Azam a tauraron dan adam, kai ci gaba, samun ci gaba, samun promotion akan da sabgan da kasa a gaba. Kada ya manta mana like, ya mana subscribe din wannan tasha ta mai albarka, ko ai follow din mu. Za a samu ci gaba akan duk sabgan da kake yi. Allah zai hore maka tarin jama'a, taurarin ka za su yi haske. Duk wanda ya ci taurarin sa sun rufe, to insha Allah rabbi, in dai ka je wajen malami ya ce maka taurarin ka sun rufe, to kai amfani da wannan zobe insha Allah rabbi, cikin kankanin lokaci za ka yi mamaki, Allah ne mai yi insha Allah. Sannan akwai mai aiki uku na Ismullahi Azam, aiki 100 ba ɗaya yake, dafa'i, jalabi, kariya, maganin rariyan hannu, tsautsayi, shafan mayu, kambun baka, ido insha Allah rabbi, Allah zai kiyaye ka. Sannan samun manya-manyan kuɗaɗe, samun alkhairai, samun manya-manyan kwangiloli wanda baka yi tsammani ba, sai ya kira ka yi maka alkhairin da baka taba tunani ba. To alhamdulillah, wannan shine bayanin mu na yau. Masu bukatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano insha Allah, a ƙaramar hukumar Dala insha Allah rabbi. Za a same mu a in ka shigo ƙofar Dawanau, za ka same mu a Goburawa, titin Burhana insha Allah rabbi, kwanan Malam Sani mai shiriniya insha Allah rabbi. Daga nan ka tambaya za a kawo ka inda muke. To alhamdulillah, nan za mu takaita. Masu buƙatar bincike ko wani abu, lambar da za a kira mu shine 09021869310 ko kuma 08146534533. Sannan lambar WhatsApp kuma shine 0 wato ainihin 8060593486. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan shine ƙarshen bayanin mu na karatu akan sunaye duka, min sunayen duka guda shida, ai guda bakwai, tun daga kan Lahadi har zuwa kan Asabar, gashi mun kewaye. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, wanda yi wannan talifi shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da yan uwa musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Sai kuma mun haɗa karo na gaba insha Allah.